Maniyi wani ruwa ne mai kauri, mai kala kamar madara, sannan mai kambarewa da bushewa da ƙiƙashewa idan ya bushe a jikin tufa, kuma yana nuna alama. Yana fita ne daga jikin namiji ko mace a lokacin babbar sha'awa, a lokacin babbar sha'awa kamar jima'i ko kuma wani abu na kusa da jima'i. Wannan shine maniyi. Maziyi kuma wani ruwa ne fari mai kama da yawu ko miyau da yake fitowa daga gaban namiji ko gaban mace a lokacin sha'awa, a lokacin sha'awa ko da ƙaramar sha'awa ce. Idan namiji ne, lokacin da gabansa ya tashi, in yayi wani sha'awa, in gaban ya sauka, to yana iya fidda maniyi, a maziyi afwan. In mace ce, in ta yi wani sha'awa ko aka yi wasa da ita ko ta yi wasanni ko ta yi tunani ko ta karanta wani abu, to tana iya fidda shi. Hukuncin maniyi idan ya fito a jikin mutum shine ya yi wanka ko ta yi wanka. Dole sai an yi wankan janaba, kuma za a wanke shi, za a yi tsarki, za a wanke shi. Hukuncin maziyi idan ya fito a jikin mutum, zai yi tsarki. In yana da alwala, alwalarsa ta karye. In yana da tsarki, tsarkinsa ya karye, sai ya je ya wanke gabansa. Wannan shine maniyi da kuma maziyi, kuma kowane ɗaya daga cikin maza ko mata suna iya fitar da shi a musamman lokacin balaga.
Maziyi shine wani ruwa siriri ba mai kauri ba, wanda galibi baya da kala, mai yauƙi, wanda yake fita wa namiji da mace duka biyu a yayin sha'awa, sha'awar da bata yi nisa ba, sha'awar da ko dai tunani ne ya jawo ta, ko kuma wasa tsakanin namiji da mace, namijin ya yi ko ita macen ta yi ko dukansu biyu su yi, ko kuma dogon tunani na sha'awa, ko kuma kalle-kalle, sawa'un halal ne ko haram. Ai ana yi ko? To duk abin da zai sa mutum ya ji sha'awa sai ya ji ya jiƙe, wanda ba maniyi ba, wannan sunansa maziyi. An fahimta? Yana iya fita bayan an yi fitsari, yana iya fita haka kawai ko da ba alaƙa da fitsari, yana iya sai bayan ka gama sha'awan daga baya ya fita. An fahimta?
Idan maziyi ya fita, idan ka zo za ka yi tsarki, to ba iyakan azzakari za ka wanke kamar yadda kake fitsari ba, shi sai ka wanke azzakarin gaba ɗaya. Hasali ma haƙiƙanin al'amari, hadisai sun bayyana cikin Sunan Abi Dauda da Musnad al-Imam Ahmad, sahihan hadisai, banda wanke azzakarin ma gaba ɗaya, sai an haɗa da 'ya'yan marena, wato 'ya'yan golo, sai an wanke su gaba ɗayansu. Wannan shine shari'ar, ina fata an gane. Haka kuma sai malam ya ce wa huwa, shi maziyin nan shi ma'un, ruwa ne, abyad, fari, raqiqun, mara kauri, yakhruju inda lazza, yana ainihin fita ne a lokacin da jin daɗi ya taso, bil in'azi, da ɗagawa azzakari. In'az, ɗagawar azzakari. Farin ruwa ne mara kauri, yana fita saboda jin daɗi, jin daɗin da har ya kai azzakari ta miƙe, to sai ainihin maziyi ya fita. Inda mula'aba, a lokacin wasa da mace, awit tazkar, ko kuma a lokacin tunanin wani jin daɗi da ɗa namiji da mace wajen saduwa ko wajen wasa. Yanzu a nan jama'a ba abin da malam ya rage game da hukuncin maziyi in banda abin da na ishara na wanke 'ya'yan marena. Na farko dai ya ce maka idan maziyi ya fita, to in kana da alwala, alwala ta karye. Idan za ka bauta wa Allah sai ka sake wata alwalar. Na biyu sai ya nuna maka cewa shi maziyi in ya fita ba kan azzakari ake wankewa ba fa hasab, a'a, ana wanke azzakarin gaba ɗaya ne. Ni kuma na ƙara da cewa hadisi ya tabbatar da cewa ana wankewa har da 'ya'yan marena. Sai kuma malam ya kwatanta maka yadda yake, don wannan yana daga cikin matsalolin da ke ruɗa mutane.
Wani har yanzu bai san maziyi ba, kuma maziyi yakan zuba daga mazaje da yawa ba su sani ba, domin shi kun ji daga cikin sabubban da ke sabbaba fitar shi. Na ɗaya, lokacin da azzakari ta miƙe, saboda me? Saboda tasowar sha'awa da ɗa namiji ya ta taso mishi saboda yana wasa da mace, ko kuma saboda tunanin wani halin sha'awa mai jin daɗi da ya yi a baya wajen ya yi wasa da mace ko kuma ya yi jima'i. To da zaran azzakari ta miƙe, sai maziyi sai ya fita. To cewar ruwa ne fari mara kauri, tunan ya haifar da in baka lura ba har sai ya fita baka sani ba. Domin da ruwa ne mai kauri kamar maniyi, wanda idan ya fita zai daɗe ko ya tifke a wurin ya bushe ko makamantan haka, amma zai fita saboda kaurin shi ya zuba. Wani lokacin saboda kana wasu harkoki baka ji ma laimar ba, kuma in ya bushe ba za ka iya ganin alamar shi ba. Ina fata an gane. Wani lokacin in ya fita baya kai adadin da zai iya zubowa a jikin wando, zai tsaya iya cikin kafa azzakari ne, sai dai ka ji na.
Wannan ya ce ina yi ma malam da sauran 'yan uwa fatan alkhairi. Malam, dan Allah ta yaya ne zan iya bambance mani da mazi? Yanzu shekara ta 24, amma ina matuƙar samun damuwa a kai. Akwai farin ruwa mai yauƙi, wani lokaci mai kauri da yauƙi da yake fito min idan na ji sha'awa yayin mafarki, magana da mace, ko ma wani lokacin idan na kalli mace. Idan haka ya faru kawai sai na ɗauka maziyi ne, sai na tsarki na wanke al'aurata duka. To malam, idan har wannan maziyi ne, ta yaya zan gane maniyi? Kuma zai iya kasancewa ban taɓa fitar da maniyi ba har wannan shekaru. Dan Allah malam, ai mun bayani. Abinda akwai bambanci tsakaninsu. Shi maniyi fari ne, yana da kauri, kuma yana da wari kamar warin wato fure ko warin kulli na koko ko kullin gurasa, kullin yin gurasa. Yana da wari, ko da yake wani lokaci ya danganta wani ɗabi'arsa, ba lalle ya zamanto warin zai iya jinsa ba. Amma dai bambancinsa da mazi shine kan cewa shi mai kauri ne, kuma shine yake fita yayin matuƙar sha'awa. Shi kuma mazi yana fita ne yayin somuwar sha'awa, daga farkonta, daga faruwar sha'awa, ba yayin matuƙarta ba. Kuma idan abin da duk ya fita daga mutum a cikin bacci, idan ya yi bacci, idan ya yi mafarki a cikin sha'awa har ya ji wani ruwa ya fita daga cikinsa, to wannan mutlakan ba a cewa mazi ne, mani ne, wanka zai yi, wanka zai yi. Amma abin da yake na somuwar sha'awa, shi wannan shine mazi ba mani ba. Kuma kamar yadda muka ambata, shi ba shi da kauri, yana da siranta, kuma wajen sifar fitar ma akwai bambanci. Fitar mani, fitarsa yana fita da iza, wato da ƙarfi da izan gaba. Shi kuwa fitar mazi shi ba da haka yake ba, kamar ɗiga yake yi, ko kuma sai dai kawai mutum ya ji al'aurarsa ta jike da shi. Saboda haka wannan suna daga cikin bambance-bambancen da ya kamata kai la'akari da shi. Saboda haka ka cakuɗa abinda kake ji yayin mafarki, wannan maniyi ne. Amma kamar yadda yake cewa yayin kallo ko magana, to wannan zai iya zamantowa maziyi, zai kuma iya zamantowa maniyi din. Yanda zaka bambance shine sifar fitar. Yanda zaka bambance sifar fitar, idan da matuƙar sha'awa ne, to wannan maniyi ne. Amma idan somuwar sha'awa ne, to wannan maziyi ne. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Da huɗubar Juma'a sai ka ce Sayyidina Hussein ɗan Annabi Muhammadu.
Sayyidina Hussein.
Eh, sai ka ce ɗansa ba, sai na ɗauka jika ne ko?